Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'd. Masoya Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, kullum muna jan hankalin kanmu da kanmu akan wannan annabi Allah subhanahu wata'ala da ya mana baiwa yi mana kyauta da shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Na sha faɗa, Allah subhanahu wata'ala bai mana kyauta da baiwa ba, bai ba mu albarka da daraja ba, sai da ya ba mu kyautar Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi.
Wannan ta sa muke wa Allah godiya akan ni'imar da ibamu.
Na'am.
Mu al'umma annabi ne, annabi kuma annabinmu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga ai ma gode wa Allah.
Na'am.
Shi sa kullum wannan kaset na awa 500 da nake yawan faɗarsa, to don godiya ga Allah ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Baka isa ka biya haƙƙin manzan Allah a kanka ba.
Na'am.
A waye kai? Ba za ka iya ba. To muna kan sai da Fadimatu Zahra'u. To annabi alaihi salatu wassalam, kamar inda aka sani, ya hararo shekara 40 ba ɗaya, aka ce shekara 40 da wata 2, aka ce da wata 3.
Na'am. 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 Na'am.
An gane?
Na'am.
A Allah subhanahu wata'ala sai ya tsara wa annabi alaihi salatu wasalam wani irin abu, shine annabtar annabi Muhammadu.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
An haɗe ta ne da aiko shi, aka ce a daban-daban ne, annabta shekara 3, aike shekara 20. In an haɗa shekara 23 kenan. To annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wayannan shekara 41 ko kuma 40 ba ɗaya ko 40 da wata 2 ko da wata 3, a cikin watan Ramadan, annabi alaihi salatu wasalam a habba in kiɗa sai iso yanke anin nasu gabar mutane gaba ɗaya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Izo ya samu matarsa a sai da Khadijatul Kubra.
Na'am.
Duk wani abu da zai samu annabi yakan zo igaya matarsa a sai da Khadijatul Kubra, ta karɓa mas, ta tallafa mas, ta riƙe shi, an gane ba abin da ba ta masa.
Sallallahu alaihi. Na'am. Na'am. Na'am.
Shi yasa na sha faɗa, annabi da kansa ya ce Allah bai ba shi mace kamar Khadija ba, ko ba zai ba shi mace kamar Khadija ba.
Na'am. Na'am.
Duk matan nan nasa ba kamar sai da Khadijatul Kubra binta Huwailadu.
Na'am.
Domin me? Ya ce sanda kowa ya ƙi ni ta so ni, kowa i haka da addina ta rungumi addini na.
Ke. Ke.
Ita ce ta ɗaya a duniya wacce ta fara yadda da la ilaha illallah tun kafin Abubakar Siddiqu.
Muhammadu Rasulullah.
Shi sa ake cewa a mazaje Abubakar, a mataye sai da Khadija.
Na'am.
An gane ai, ita ta fara ajiye goshinta a ƙasa gaban Allahu kan kowa a duniya yayi.
Na'am. Ke.
A san ko wannan addini zai manta da ita?
Na'am.
A sai da Khadija kenan. Allah ƙara yadda a gare ta, rahmatullahi alaiha, Allah kai mata rahama.
Amin. Amin. Amin.
Annabi sallallahu alaihi wasallama sai a zuciyarsa iso ibar maka, ya to ya Khadija, ya Khadija, ya Khadijatu.
Na'am.
Ta ce ya Nabi Allah, ya aka yi? Ice ba na son zaman maka. Ta ce a idan baka zauna a maka ba, ina kake so ka zauna?
Na'am.
Ice ya Khadija, so nake in fita daga cikin maka, in bar garin maka, in tafi daji. Daji eh, me za ka yi a daji? Ice can nake so in je in zauna.
Na'am.
To ka ji fa inda zuciyar annabi shi ta bashi ya tafi ibar maka.
Na'am.
To makan ina za ka je? Ice idan na je na nemo zan zo in gaya miki. Annabi alaihi salatu wasalam sai bazama ya tafi dajin maka, yana gangarawa sai tadda hajaraini, duwatsu guda biyu, ga ɗaya ga ɗaya suna kallon juna.
Na'am. Na'am. Na'am.
Annabi alaihi salatu wasalam sai nuna to a nan zai halwa.
Na'am.
Kawai zuciyarsa ta ɗarsa mai ita bugun Allah daji.
Ke.
Jibrilu bai zo masa ba, misali da annabta.
Na'am. Na'am.
Mika'ilu bai zo masa ba, Israfilu bai zo masa ba, Azra'ilu bai zo masa ba, Durwanu bai zo masa ba, Maliku bai zo masa ba.
Na'am. Na'am.
Wayannan dakarun mala'iku ne a fada Allahu, ba su zo annabi ba.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya gangara daji sai ce yawwa, wannan duwatsun a cikin nan zan zauna.
Na'am.
Annabi ya ballo itace i kare can, ya rufe saman da ya tsuguna sai ce kai, wannan in an biyo ta nan za a ganni.
Na'am. Na'am.
Ta nan ma za a gani, ni ko ba na so a gani. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya janye wannan hajarai ne, yi gangara ya ƙasa tsakaninsa da Maka zuwa gun mil 3, yana hango gidaduwan Maka ƙanana akan idansa saboda ɗan nisan wajen.
Na'am.
Sai da ya tadda wani dutse mai tsawon ƙama, mai tsawon mutum ɗaya, ana ce ma dutsen Hira.
Na'am.
An gane? Idan ka je dutsen Hira aka ce ma annabi ya shiga cikin nan, cikin saƙon wajen, cikin duhun wajen, cikin duwatsun wajen, waje mai santsi, ga kuma hashish, ciyawa ta kewaye gun, ga hawa ƙwarka sun kewaye gun.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. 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 Na'am.
Haka annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi ya shiga cikin wannan surkukin, ya ajiye mayafinsa gu ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
An gane?
Na'am.
Ya ɓallo reshen bishiya makeke, ya rinka yaye yana da hazo. In ka ga annabi ma baka ce shi ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hazan da yanar duk sun shiga jikinsa.
Na'am.
Iyaye iyaye ya hau dutse ne kan dutse, shi dutsen Hiran.
Na'am.
A yanzu ne aka gyara shi, aka sauko da shi, aka daidaita shi. Kan ka je kansa santsin duwatsu za ka hau.
Na'am.
Wallahi mai gwaninta iya hawa bishiya da ke zai hau wannan wajen.
Na'am.
Amma annabi Muhammad alaihi salatu wasu ɗab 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 ya hau.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
I shiga cikin dutsen Hira, iyaye yana iya koro giza-gizan, i koro ƙwarukan ciki, i share ciki ya sosai, ya miƙe tsaye, iga kawai santa ɗaya ce.
La ilaha illallah.
Kuma in bai ga dama ba, ba za ka gan shi ba.
Na'am.
Amma duk wanda ya girma sai manzan Allah ya gan shi akan idansa.
Sallallahu.
Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ɗebo yashi a mayafinsa, i shiga dutsen ya baza, i kuma ɗebo yashi ya baza, i gyara shi.
Na'am. Na'am.
Sai ɓallo itace, igin da ya ɗaya a bakin dutsen dama, igin da ya ɗaya hagu, sannan ito yana zuwa, ya Khadija, ya Khadija, kina ina? Ta ce gani. Ya Nabi Allah, ya akai? Yace na zamo inda zan yi halwa. Ina ne? Yace dutsen Hira. Daga nan zuwa dutsen za a yi mil 3. Ta ce to haka ne. To me kake buƙata? Yace guziri. Zaid bin Harisa ya ce ya shugaba, ɗauko buhun dabino. Zaid ya ɗauko buhun dabino ya ajiye annabi. Ƙaro buhun dabino ya ƙaro ya ajiye. Ƙaro ɗaya, ƙaro dami ɗaya ya ajiye. Ɗauko ruwa ya ɗauko tulu ya ajiye.
Na'am.
Ƙaro ni ɗauko tulu ya ajiye. Ina za a kai ma? Ice Khadija, me wannan?
Ƙara lafiya.
Ta ce guziri ne. Ice a Khadija, ai ba cin abinci za a tafi ba, ai dabinon ƙwaya 40 ya isa, ba za ka daɗe bai.
Na'am. La ilaha illallah.
Ce zan wata 2 zuwa kwana 40. Kaji annabi Muhammad dabino shi ya ɗauke shi, kullum dabino ɗaya ake ci alhalwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan algafa ta mala. To ga ta sunna fa mala.
Na'am. Ƙara lafiya.
Wannan sunna ai ba za ta aikatu ba, ko za ta aikatu? Ba mai cin dabino ɗaya haƙura wallahi kwana 40, ko akwai shi? Sai ya mutu. Amma kaga shi annabi alaihi salatu wassalam ta ɗauko yar jaka algarara, aka jiƙa ta da ruwa, aka ƙirgi dabino guda 40 aka zuba annabi a ciki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ice a bashi ruwa a kula ta ƙasa, aka ce kula ta duma ce, aka zuba ma a ciki. An gane?
Na'am.
Ya ɗau mayafi iyafa. Ba a taɓa ganin a zamanin ana sa rawana a fita da shi ba. Manzo Allah ya ɗau rawani ya ɗaura a kansa. An gane? Ya ɗauki takalmi ya sa. Ya Khadija, zan je sai na dawo. Mu je raka kai ce ayi zamanki. Annabi ya niyya kawai zai tafi gun ubangijinsa.
Na'am.
Daji yana gangara sai ga Muhammadu ibn Masalamata, shi da wasu yara haka a zaune akan dogon irin itacen na dabino da aka yanke.
Na'am. Na'am.
Suna zaune kawai sai suka ga manzo Allah, suka ce ah, kun ga dan wajen Abdullahi ya ɗaura wani abu a kansa, ku zo mu tambaye shi wannan rawanin da yake sawa me amfanin sa in an sa, me kuma rashin amfanin ba a sa ba.
Na'am.
To annabi yana da khususiya, keɓantar da Allah yi masa, idan ya ga dama ka gan shi, in bai ga dama ba ba za ka gan shi ba.
Na'am. Na'am.
Annabi alaihi salatu wassalam kamar yadda aka sani ya gangara sai ji ƙarar takalma yara suna bin sa.
Su Muhammadu ibn Masalamata, an gane, suka gangaro suka biyo bayan annabi. Kawai sai ya jingina da wata bishiya, ina jingina suka rasa dama yayi, hagu yayi, miƙewa yayi, bayi koma, suka rasa. Suka ce a'a, yanzu bai kenan, gashi ga su. Hamma mayafinsu yana taɓa annabi, amma ba su gan shi ba, alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi
Suka gama abubuwan suka ce zo mu koma mu je gidan mu tambaya. Suna gangarwa gida sai ya fita ya karasa.
Gaske.
Yana zuwa sai ya cire wa'annan ainihin itatuwan na bakin dutsen Hira, sai ya shiga ciki.
Na.
To al'ada annabi zai shiga cikin dutsen sai ya kallo wajen dutsen. Sai aka ce to annabi ya shiga ya zauna, Jibrilu bai zo mar da wahayi ba, amma shi ya je daji ya zauna cikin dutsen Hira, cikin sako, an gane, ga manya-manyan abubuwan daji suna gilmawa ta wajen a kan idan annabi, ba wata dabbar da Allah ya bari ta shigo cikin dutsen Hira.
Na. Na.
An gane?
Na.
Annabi yana ciki, aka ce to da me bauta Allah? Da ije ka san hikimar dai, sai ce ya ubangijin Ka'aba, na zo wajenka in bauta maka. Wannan dabino ƙwaya 40 ne, in ka yarda da ibadar ka riƙe ni da dabinan nan.
La ilaha
Ya ubangijin Ka'aba, wannan ruwa ne kula ɗaya, kula ɗaya fa, kula ɗaya, kwanan shan ruwa ɗaya.
illallah.
Allah, in ka yarda da zuwan da ne maka, ka riƙe ni da ruwan nan. Wallahi annabi alaihi salatu wassalam in ya ɗau dabino ɗayan ya raba biyu, sai ya ci rabi, sai ya ji ya ƙoshi.
La ilaha illallah.
Rabin sai dab da yamma za a ci shi. In an ruwan nan zuƙa ɗaya, biyu, uku ya isa.
La ilaha illallah.
Yana sha sai ga ruwan kuma ƙaruwa yake. Ita butar duman da ya ajiye ta agun, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Tsaya ka ji annabi Muhammadu.
Na.
Kaga dai ai duma ne, ya bushe an yanke shi.
Na.
Da annabi ya kafa ta ya ajiye sai ta yi tsiro.
La ilaha illallah.
Ganye illullube iyakanta. Kai ka taɓa ganin wannan in bar da annabi Muhammadu?
Na. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi fa rufe ta yi dan kan ruwan ya yi wani abu.
Na.
Sai ta yi tsiro, ta yi ganyayyaki, ta rufe gullub, in zai sha sai ta buɗe, sai sha, sai ta rufe.
Gaske. Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar da annabuwa zai wannan?
Babu.
Allah gafarta malam. Allah ya karɓe shi ko bai karɓe shi ba?
Haka ne.
Magana ta ƙare. Annabi haka i zauna a dutsen Hira. An gane? Sai da ya samu wata 2, aka ce kwana 40. Da ya kwana 40, i koma i dawo i zo gun matarsa Khadija ya karɓa, sai da ya shekara 40 da wata 3 daidai a rayuwarsa.
Na. Mm.
Ranar Litinin Allah subhanahu wa ta'ala ya tara mala'iku, ya ce to a biya to ƙarshe.
Na.
Na gaya muku dama zan aiko shi, kuma zan aiko shi ila saƙalai ne, zuwa manauyaya guda biyu, wal fariƙai ne, da mararraba guda biyu.
Ta. Mm. Na. Na.
Nauyaya guda biyu mutum da aljan su ne saƙalai ne.
Na.
In ka ji an ce siye da saƙalai ne, to shugaban aljanu, shugaban mutane.
Sallallahu alaihi Na.
In an ce wal fariƙai ne, mararraba guda biyu, Laraba da ajami, duk duniya an kai ba balarabe ba ne sunanka ajami.
Mm. Na.
An gane? Shine in ka ji an ce fariƙai ne, wai mararraba guda biyu, ajami wanda ba balarabe ba, ba yahude ajami, ba nasare ajami, ba indiye ajami, cananci kai ma bahaushe ajami.
Na. Na. Allah ya ƙara lafiya.
To kai ma bahaushe a sa kai ma ajami ne.
Na.
An gane ai. To shine an gane Allah subhanahu wa ta'ala zai aiko shi zuwa duniya gabas ƙarshenta, yamma da ƙarshenta, kudu da ƙarshenta, arewa da ƙarshenta.
Na. Na. Hmm. Na.
Allah ce da mala'iku to gashi nan, yau ne alƙawarinmu, za mu kai masa wahayi na annabta.
Na. Na. Na.
Jibrilu shirya, in ka je ka nutsu, kar ya firgita, kar a fita a fuka-fukai gaba ɗaya.
Mm. Sallallahu alaihi. Na.
Jibrilu, ni Allah a taskata ta Allahu, wannan annabin da zan aike ka gunsa, dama ka san shi ka jajje, ban taɓa ƙirƙirar wani abu a fadata kamar sa ba, kuma Jibrilu ba zan yi irinsa ba.
La ilaha illallah. Na. Na. Gaske. Mm.
Kowane annabi ban yadda ya zamani shi kaɗai ba, annabawan tattara su nake yi in tunkuɗo su gaba ɗaya, amma shi shi kaɗai zai riƙe duniya.
Na. Gaske. Sallallahu. Mm.
‘Yan uwa, na taɓa gaya muku, waiwayo adon tafiya.
Na. Tsarin tafiya. Gaske.
Ka duba, na faɗa in jaddada don ka san shi annabi annabin malhama ne, annabin ɗauki ba daɗi ne, kuma shi annabi wato kumanda ne na Allahu.
Na. La ilaha illallah. Mm.
Da ya rinka gumurzu da mazaje sai da ya dasa la ilaha illallah.
La ilaha Muhammad Rasulullah.
Ka kalli fa annabi Adam, na taɓa gaya muku.
Na'am. Na'am.
Shekara 1000 ya ida gwagwarmaya, amma ba ta karɓu ba.
La ilaha.
Shekara 1000 ba, ba kwana 1000 ba, ba sati 1000 ba, ba wata 1000 ba, shekara 1000 irin ta da.
Na'am. Na'am. La ilaha illallah.
Yayi yana gwagwarmaya da ƙyar isa mutum 40,000. To dan Allah ka ji. Ɗansa annabi Shisu shekararsa 950 yana gwagwarmaya yana kira kan dasa la ilaha illallah.
Na'am.
To da an musulunta yanzu an jima kawai zai su bujire. Yanzu zallan nan kai cin su jiya an yi umma aka ce ayi. To kaga al'umma annabi Muhammadu ba haka muke ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Da Allah ya ba mu gwarzo sai al'umma sai ce ke ma gwarzuwa ce saboda shi.
Gaske. Mun gode.
Da ya ba shi kuwa sai ya ba mu kuwa.
Na'am.
Ka san dalili?
Na'am.
Saboda mai koyi da shi.
Mm.
An gane? To ka duba fa shekara 950. Mutum nawa annabi shi siya? Mutum 45,000 ya samu, 5,000 ya babansa.
Mm.
Shekara 2000 Allah gafarta malam ba 50.
Allah. Mm.
Amma ba su haɗa mutane ro kashi 100,000 ba.
La ilaha illallah.
To don Allah ka ji.
Mm.
Ka ji wannan kenan?
Na'am.
Kuma littafi ɗai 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 50 aka bai annabi shi su.
La ilaha illallah.
Duk gwagwarmayan nan da ya littafi 50 fa. To ka duba. An gane?
Na'am.
Annabi Idris alayhi salatu wassalam shekara 185 yana gwagwarmaya ina manna la ilaha illallah tana fita.
Mm. La ilaha illallah.
Da ƙyar da haka isa mutum 180,000 duk ma suka yarda suka koma su ne masu ilimin taurari, suke ganin Allah ma ba shi ke ruwa ba, Allah ba shi ke kaza ba, kaga abu ya lalace.
Na'am. Subhanallah. Mm. Na'am.
Ko Qur'ani ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an dahura, haka Qur'ani ya ce da mu.
Na'am.
Su kuma suka ma bujirewa kalmas.
Subhanallah.
An gane?
Na'am.
Littafi 30 aka bashi, 30 ga littafi 30 ga littafi 50, da Allah haɗe mun su.
80.
80.
Na'am.
Suhufi Ibrahim guda 20, nawa kenan?
100.
100.
Na'am.
Annaba uku littafi 100 aka ba su.
La ilaha illallah.
Attaura aka bai Annabi Musa, Injila aka bai annabi Isa, Zabura aka bai annabi Dawud da ɗan Aisha, Alƙur'ani aka bai annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi.
Mm. Na'am. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Allah da ya tashi wa'annan annabawan da suka yi ta wa'azi suna gwagwarmaya ta ƙi kafuwa, da Allah ya bai annabi Muhammad ita.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa dama Allah ya ce mun haɗa kanka da mu.
La ilaha illallah.
A faɗe ka a faɗe mu, a faɗe mu a faɗe ka, a faɗe ka ka a faɗe mu, mu aka faɗa.
La ilaha illallah.
Ka yi matsayin annabi Muhammadu ba.
Mm.
In kuma ka faɗa Allah baka faɗe shi ba, Allah ce ni ko ban faɗi ba ban karɓi wannan faɗa ba.
Mm.
Shi yasa Allah sai ya ce na haɗa kaina da kai, kai bawa na ne, amma na jingina ka da ibadata.
La ilaha illallah.
Ai mun ai ma.
Dole.
Abu ɗaya ne ba za ka yi annabi ba tak, ka san me?
Na'am.
Sujada.
Gaske.
Amma wallahi duk abin da za ka yi Allah za ka yi masa.
Na'am.
Ni nake gaya ma wannan maganar. To ai ba biyayya ba ce?
Na'am.
Ko ba biyayya ba ce?
Na'am.
To ba yin ta ake ba? Bai ce ayo annabi ba?
Ya faɗa.
To shi kenan kawai. Sallah ce kawai. Ba sallah ba ce ne?
Na'am.
In bar da sallah to wanne ne mai wahala a ciki? Ita kaɗai ce ba za ka yi wa manzon Allah sujada ba. Duk wanne wani sujada ba Allah ba in ji annabi ice ya kafirta.
Na'am.
Ƙur'ani ma ce ya kafirta. Amma duk wani matsayi da ka taɓa ji an faɗa da wannan baka san an faɗe shi ba, in dai daraja ce da ɗaukaka to ta annabi Muhammadu ce.
Ke sallallahu alaihi.
Allah ya manna mai ya bashi. To dan Allah dan annabi ka duba. Amma shi annabi a shekara 23 kacal i musuluntar da duniya.
Ke. Mm.
Gabar da yamma, kudu da arewa, mutum da aljan, dabba da dutse da bishiya duk sun karɓi la ilaha illallah a hannun annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Rana ta zo ta karɓa, wata ya zo ya karɓa, za mu zo wajen.
Mm. Na'am.
Taurari sun zo sun karɓa, bishiya ta zo ta rankwafa ta karɓa, dutse ya yi kira ya zo ya karɓa, dabbobi sun zo sun karɓa, tsuntsaye sun zo sun karɓa, ƙwarika sun zo, duk za mu zo kan mu'ujizar za ka ji.
Ke. Na'am. Ƙara lafiya.
Aljanu sun zo sun karɓa.
Na'am.
An gane? Mutane sun karɓa a shekara 23 ya dasa la ilaha illallah. To ba ma mutum wa'yancan in ka tattara annabawan nan kaf ba su da mutum miliyan 1.
La ilaha.
Duk gaba ɗayansu 312.
Mm.
Amma annabi Muhammadu na faɗa na jaddada, kalli Kano kawai.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha.
Iya Kano, tsaya iya Kano. Musulmin Kano za su yi nawa?
Ƙara lafiya.
Allah gafarta. To kaga a nan sai mu gode wa Allah.
Alhamdulillah. Na'am.
Dama annabi ya ce tanakkahu wa tanasalu wa takatharu fa inni ubahi lakum ala sa'iril anbiya yawmal qiyamah.
Na'am. Na'am.
Ku yi aure, ku sadu, ku hayayyafa, ni annabi Muhammad ne alfahari da ku a ran alkiyama in ce al'umma ta fita kowa yawa.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Gaske.
Waya fa annabi yawan al'umma?
Babu.
Wa fi shi yawan masu imani da musulmai?
Babu. Mm.
Babu.
Babu.
To wannan Allah yi masa wannan baiwar, Allah gafarta malam, yaya ba za mu ji daɗi ba?
Dole, alhamdulillah.
A shekara 23, shekararsa 13 a Maka, 10 a Madina, i musuluntar da duniya, shikenan magana ta ƙare. Kowa ya karɓa, kuma in ka karɓa za ka ji ka riƙe annabin.
Dole.
In ka ji zuciyarka ba ta riƙe annabi ba, subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa inna ilaihi raji'un.
An haɗu da musifa, an haɗu da bala'i. To ai shi annan maganarsa tana kama zuciya ne, kuma sansa ina shiga cikin zuciya ya zauna, sannan ya haska kama ruhi ka dinka jin daɗi.
Mm.
To sai ka ji baka jin daɗi da shi, yaya? Ai ka kansa a matsala ba ƙarama ba.
Subhanallah. Na'am.
Shi sa kullum abin da Allah yake cewa a riƙe shi, a ƙaunace shi, a yi mabiyayya.
Na'am.
Shi ya san Allah isan abin da Allah yake so. Tsare-tsaren ibada Allah kaf tana ƙirjin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa da Allah ya tashi duk waɗannan shika-shikan da kaji ina gaya muku, ai rashin dama mu wayar da karatu ne akan annabi.
Na'am. Sallallahu.
To yanzu lokaci yayi na wayewa.
Gaske, Allah ta ka.
Shi sa muke daɗa wayar da ƴan uwanmu, mu tunatar da kanmu da kanmu matsayi da daraja da albarka wacce Allah ya zazzaga annabi Muhammad.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
A ce dai ibada Allah sai ya tsara ma za ka yi ta. Za mu zo kan sallar, za ka ji yanda sallar take, ba alfahari ba.
Na'am. Na'am. Mm.
Akwai abin da baka taɓa ji ba sai ka ji a bakina.
Ƙara lafiya.
Kuma ga sallar kullun yin ta ake, amma da na cafan ma wani gun ko sai ka ji to yaya karatun yake.
Gaske. Na'am, Allah ƙara lafiya. Gaske.
Kaga yan uwa, wajibi ne mu tsaya mu nutsu.
Na'am.
Yanzu ga annabi Muhammadu a daji, bina Abdullahi Rasulullahi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi.
To wannan annabi, an gane, ya samu wa'annan shekaru a dutsen Hira.
Na'am. Na'am.
Bayan manzo Allah sallallahu na gaya muku ya shekara 40 ne da ɗaya, aka ce da wata ɗaya, aka ce da wata biyu, saɓanin ruwaya.
Na'am. Na'am.
17 ga watan Ramadan, aka ce 15 gashi, aka ce 13 gashi, aka ce 7 gashi.
Na'am. Na'am.
Allah itara mala'iku ice aiko wannan daga shi sai tashin alkiyama.
La ilaha illallah.
Allah ce ku rubuta mala'iku, daga wannan annabin da zan aiko daga shi to alkiyama za a tasa.
Mm.
Duk an gama komai, shine final manzan Allah yana zuwa mai rabo ikama.
Sallallahu alaihi. Mm.
To wallahi duk mai rabo ya riƙe annabi, a riƙe ma'aiki, kar ai wasa da shi, a girmama annabi, a ji nauyin annabi, a sallama manzan Allah.
Na'am.
Allah da ya ƙi gaya mala'iku ice daga kansa ba wani annabi, abin da za a fuskanta tashin alkiyama.
Mm. Na'am.
To yaya?
Gana ta gane.
Allah ya ce da mala'iku ku kallo zuwa Jibrilu.
Mm.
Jibrilu ka ɗau wahayi ka kai masa, ka kai duniya, duniyan ma Maka, Maka ma dajin Maka, dajin Maka ma duwatsun Maka, duwatsun ma dutsen Hira.
Na'am. Na'am. Mm. La ilaha illallah.
Jibrilu alaihi salatu wassalam.
Mm.
Allah ya ce in ka je kuma ka girmama shi, ka ji nauyinsa.
Mm. Mm.
Wallahi da Jibrilu ya zo, annabi alaihi salatu wassalam al'adarsa zai shiga cikin dutsen sai ya kallo waje.
Na'am.
Ko dutse ne zai girma akan idan manzan Allah, dutsen idan tsuntsu zai girma kai akan idan manzan Allah, wannan tsuntsun zai girma ko dabba in za ta girma akan idansa.
Na'am. Na'am. Na'am.
To ran da wahayin zai zo masa, annabi sai ya shiga, ina shiga dutsen sai ya zauna a nan, bayansa yana kallon waje, jikinsa yana kallon cikin duhun dutsen.
Na'am. Sallallahu alaihi. Na'am. Na'am.
Kawai idan annabi Muhammadu, ka san idansa dara-dara ne, dara-daran nan ya fito ya haskaka dutsen.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am.
Annabi iga ba komai a dutsen, fari tas da farin idan annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Jibrilu sai ya sauka, da isauka Jibrilu alai igar kar a ƙasa, sai annabi rinka jin motsi a jikin dutsen saboda tafiyar Jibrilu alayhi salatu wassalam.
Na'am.
Jibrilu Ya kewa zai shiga dutsen sai ya tadda bayan annabi ya rufe dutsen Hira.
Ta.
Shi ko ba zai taɓa annabi ba. Ikewaya ba ƙofa, ya hau saman dutsen ba ƙofa, isa ko kuma ga Allah ya ce kai ma wahayi. Kuma ba a so ya taɓa jikin annabi, kan ije taɓa shi a samu matsala.
Taba. Gaske.
Ka san Allah ya ce da mala'iku ku kula da shi, ina kula da abina, ku so shi ina son abina, ku yi biyayya in ne wa abina biyayya, ku girmama shi ina girmama abina, ku ba shi yardar ku na ba shi yardata, ni'imata ne, albarkata ne, rahamata ne, aminci na ne.
Na'am. La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanne is ganganci a kansa Allah ce zan ma ganganci, zan shafe shi.
Subhanallah.
Duk girman ka na rantse da Allah, Allah shafe ka zai yi wani irin ka ya ba shi aikin da ya baka.
Na'am. Kenan.
Ai shi ne tsoron da mala'iku suke wa Allah, su sun san shi a sakan. Kalli shaidan man, ba na sha faɗa ba, shekara 30,000 yi a gaban Allah, amma a sakan Allah ya baje ibada ikoras.
Na'am shi.
Me ba shi kenan ba? Waye cutu ba shaidan din ba? Allah ƴan uwa, in Allah ya ce ba abu bi, kaga shi kwakwalwar shaidan sai ta bashi.
Kawai.
Allah ne fa ya tara mala'iku biliyoyi ice fasjudu li Adam fasajadu illa iblis aba.
Na'am.
Duk suka faɗi, da suka faɗuwa suka girmama Allahu.
Na'am.
Shi da ya tsaya ya haka ya ƙerere, Allah ce kai ya baka faɗi ba? Ya ce Allah na fi shi ba. Wai Allah ike gaya wai ya fi shaidan, ai ya fi Adam. Da mai ka fi shi? Yace Allah da wuta baka halicce ni, da taɓo ka haɗa shi a gaban mu. Sai Allah ce to in taɓan ya fi ka, kuma na tsine ma albarka, kuma na kore ka, kuma ka zama jefaffe daga cikin rahamata, ka nesata daga rahamata, ba ni ba kai ba kai ba ni.
Na'am. Subhanallah. Subhanallah.
Ice Allah na yadda.
Inna babu.
Akwai bala'i irin wannan?
Kai.
To kullum abin da ake cewa da bawan Allah, in Allah ya ce yi kaza yi, Allah ya ce ka bi annabi, ka girmama shi, ka so shi, ka nemi taimakonsa, duk Allah ya faɗa ma a Ƙur'ani.
Kawai. Na'am.
Duk gagun mun faɗa waje-waje.
Na'am shi.
An gane?
Na'am.
To dan Allah wannan annabin idan ba kai mai wannan abu sai ka hango bai kai wannan ba, to yaya? Abun fa da shedan yake nan fa, ya hango Adam bai kai ya girmama shi ba, kuma Allah ice yi, ice ba zai ba.
Subhanallah.
To duk wa'annan wallahi haka ne.
Gaskiya ne.
Allah ya ce ka yi kaza, ka tsayawa kana kokonto, malam, har kana gano darajar ma bata kai a haka ba.
Subhanallah.
To akwai bala'in da ya fi wannan? To kullum mu abin da muke gaya ƴan uwa, in Allah ya ce ka yi abu, ka yi gwargwadon yadda za ka iya.
Babu. Na'am.
Kar ka sake ƙwaƙwalwarka ta baka shirme. In karatu ne, me kake da shi?
Na'am. Wallahi.
Bai kai cikin cokali ba. To duk akwai mai karatun da ya zama malam ba da annabi ba?
Babu.
Ko akwai? Duk duniya duk wanda ka gani ya karatu ta hanyar annabi ya karatun.
Gaskiya ne.
To shi aka daga alifin zuwa sadaqallahu azima akan harshen annabi aka ji.
Kawai. Gaske.
In ka ce a na ji wani, sai a ce to ka yarda ka zama kafiri. Qur'ani sai ya ce Muhammadu Rasulullahi wallazina ma'ahu ashida'ul kufar rama bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa dhurwana sima har zuwa ƙarshe.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Haka Allah ya faɗa, shi ya ce shi ne annabin. In ka ce ga wani yaya, to shi sa wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu.
Na'am.
Wannan mala'iku suke masa ladabi, suke masa biyayya. To kai kuma waye? So ba san saban Allah ba, su taɓa saban Allah ba.
Na'am.
To ya kuma kai? Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusikum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun.
Ba yi Na'am.
Haka Allah ya ce ba. To dan Allah in kai mara kunya ne, Allah ya ce ina da mala'iku gilazun masu kauri kutubaye.
Ƙara lafiya.
Na'am.
Allah to Allah ne ya gaya ba ai gilazun kauri kenan. Allah ce ina da su duk inda kai da fitina na yi zabaniyawa.
La ilaha illallah.
Shidadun Allah ce ƙarfafa, ba su taɓa sabona ba, da na ce si za su. To kai baka tunani Allah ga abin da ya faɗa, yana ma kashe dina cewa ina faɗa mala'iku fa bujirarru. Ka gani ba dole ka tsaya ka nutsu ba. To da Allah ya ce riƙe abu riƙe, ni wallahi ban taɓa ganin abin da Allah ya ce a riƙe ba sama da Annabi Muhammad.
Babu.
To kai ba za ka riƙe wannan abun ba, ka girmama shi.
Dole. Na'am.
Ni ai so nake duk malaman nan a haɗu ai ta faɗar darajojin annabi, wallahi wannan bala'in sai ya sauka.
Gaskiya ne.
Sai kaga an janye wannan bala'in ya sauke ƙasa gaba ɗaya. Amma kai ka faɗa, wancan ya fito ya ce annabi kaza. Malam, ina za mu je da rayuwar? Me kake nema ne a duniya? Akan kuɗi ne fa. To ai ba dan Allah ake abun ba, dan kuɗi ne.
Gaskiya ne.
Ni ko billahi allazi la ilaha illa huwa baka isa ka ban wani kuɗi ba in ki faɗar darajar takalmin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kuɗin ka ɗin me?
Gaske.
Me kake da shi wanda zaka bani?
Babu.
Baka da shi. To ni bana kallon su ne. In zauna ban da ko sisi ina da annabi to na fi biloniya kuɗi wallahi.
Ƙara lafiya.
To ai zuciyata zan ga ina da annabi. Shi biloniya in ba shi da annabi yaya? Baka bi shi ba? To kullum abin da ake so ka sa Annabi Muhammadu a gaba.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
Tunda shi ai an ce ka so shi fiye da kuɗin. Ko ba haka ba ne? To duk wannan ko Allah yi ikirari ice ka so annabi saboda Allah mun gode maka.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Na'am.
Saboda ka san dalili? Akwai wa'anna fa da bakin su malami i buɗe baki ice kar a so annabi.
Subhanallah.
I buɗe baki ice wai annabi wai a ce wai bi jahir wai yana da alfarma. Musulmi a ba ɗan uwa. Ina hankalinka iki? Ina tunaninka iki? Me kake nema a duniya an baka annabi an baka Qur'ani gashi kana buɗewa kana fasarawa. In dai ba Qur'anin dama hujjatun alaika ba ne. Wallahi kuwa. To an ba haka ba malam na ɗau Qur'ani na gani. Allah gafarta malam ya gaya mana abubuwa na ƙaunar na sha gaya muku.
Na'am.
Da Allah ya tashi ma sai da ita ce ka tas ya ce ka so Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan Allah ka je fiye da babanka da babanka. Ka ji ba? Ka so annabi fiye da matarka da ɗanka. Ka so annabi fiye da ashirarka danginka kaf. Ka so shi fiye da kuɗinka da gidanka da siye da siyarwarka da kake juyawa. Ka so fiye da kowa a duniya. To dan Allah dan annabi. Kuma ƙarshe Allah ya ce idan baka ji ka fifita annabi akan babanka da babanka ba, baka fifita annabi akan matarka da ɗanka ba, ga fifita annabi akan dukiyarka da gidanka ba, da kasuwancinka ba, Allah ya ce kai fasiki ne.
Na'am. Subhanallah.
To dan Allah dan annabi wanda Allah ima wannan kashedin. Yaya? Ba dan ma Qur'an ne faɗa ba sai ya ce ba wata aya da ta ce, dama haka suka ce ma, ba aya da ta ce a so annabi. Maka ce akwai qul in kana aba'ukum wa abana'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtarabtumuha wa tijaratun takashawna kasadaha wa masakin taradawnaha habba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yatila bil amri wallahu la yahdil qaumal fasiqin.
Ke. Biyu. Ke.
Allah ya ce in baka ji annabi a nan ɗinka ba kai fasiki ne. Fasikin ba na kalabe da mace ba, ba wannan ake buƙata ba. Fasiki na kafiri. To dan Allah a Qur'ani ya zo ya gaya ma wannan magana ya ce sai ka ɗaga annabi fiye da komai. Malam ka ji maganar nan fa. Allah ya ce sai ka ɗaga shi fiye da matanka, ‘ya'yanka, iyayenka, dukiyarka, gidanka, siye da siyarwarka, komai naka. Kana musulmi kai wasa da wannan annabin? Ya za in wasa da annabi ko ni? Allah ya mun kashedi, ya tattaro ƙarshe kuma ya ce idan har ban ji wannan a nan ba ni fasiki ne.
Subhanallah.
Kuma Ƙur'an ɗaya ne yana gunka ina gona.
Ke.
To an ka duba shi za ka gani, ni ma shi zan gani.
Ƙara lafiya.
To dan Allah wanda Allah i baka wannan shawaras. Duk wa'annan da suke suka maulidin nan da ake cewa kaza kaza kaza, to matarka ba za ta haihu, ka yanka mata rago, ka tara mata da maza a gidanka, duk wanda iya haihuwa a cikin wa'annan ice ba a ƙarya ike.
Gaskiya ne.
Ba muna ganin yadda ake yi ba?
Na'am.
Wasu muhammed kalangu ake ɗauko a kai sai a ce ai a cikin gida ne. A'a.
Ƙara lafiya.
To wallahi haka ake cewa. To cikin gida annabi ya taɓa haihuwar ɗa a cikin gida, an ɗauko ƴan kalangu sun shiga gidan su ne masa.
Na'am. Na'am.
To ba gashi ana yi ba? A zo a tara mata da maza a haɗa mutane a abubuwan da za a yi. Sai mu dan idan wannan wata ya zo na albarka, wata na rahama, wata mai daraja, watan da muka sami yancin kanmu.
Wallahi.
Mutane suna kafirai, annabi izo dai mai da su musulmai. Suna ba su da imani, izo ka imani iran raba. Suna jahilai ka Qur'ani raba ilimi wallahi.
Ke.
Ba su san Allah ba ya ka hadisin sa. Sunnar sa ice gani. Ni da Allah haka muke tafiya. Ubangiji na ni bawansa.
Hmm.
In ya ce kaza in ce kaza, ku yi kaza ni ma in ce ku yi kaza, ku bar kaza ni ma in ce ku bar kaza.
Ƙara lafiya.
Haka ba annabi ke fa. Ice an Allah ya ce kaza sai annabi ce to kaza za a yi. In annabi ce in Allah ya ce kar ai kaza, annabi ce kaza za ku bari. Shi ya san wannan magana ta Allah. Duk girman malam bai sai fassara Qur'ani ba sai da magana annabi Muhammad. Na rantse da Allah bai sai tafsirin ba. To ai wace ƙwaƙwalwa ce da shi? Kwakwalwar kifi.
Ƙara lafiya.
Ka san kifi da sai kama shi in an jima sai in yi sille sai kuma shiga kuma a sake kama shi. To yanzu mai wannan matsayin ba dole sai an riƙe shi za a samu mafita ba. Saboda Allah. To shi sa wajibi muke kiran mutane. Maulidi da ake yi, me illan maulidi? Kuma na sha faɗa a baya. Allah ya nuna mana cewa ana tara mata da maza. Yanzu na faɗa sai ga mutum ya zo fa ana karantar da matan aure fa haramun ne fa. Haramun ne, na gaya ma, na jaddada maka, ni na ga haramcinsa. Kuma ana yi, amma saboda kawai mu ba mu da irin wannan surutan sai muke cewa to tunda akwai ka a basa a jahilci, a tsara zuciya a aikata haramcin.
Na'am. Ƙara.
Amma haramun ne namiji izo gaban mace i karantar da ita zu muharramarsa, ai ajanabinsa, ba zu muharramarsa ba, ajanabi ta ne kawai ka ɗauko matar kai wa wani ƙato izo gaban ta irin ka
Ƙara lafiya.
ina cewa ƙala Allah, Allah ya ce, ƙala Rasul, haka aka ce ai. Annabi sai ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati hatta su Allah rajulun an ahal baiti.
Ƙara lafiya.
Haka ba annabi ya faɗa ba. Dukkan ku masu kiwo ne, za mu tambaye ku abin da aka ba ku kiwo. Har a tambaye mutum akan matansa da 'ya'yansa, ba kai aka ce koya mata ba. An ce ka kai wani ƙato izo sata a gaba yana koya mata.
Ya.
Amma mu saboda mu mun san irin wannan matafiyar ba ma suka, sai mu ce to a tsara zuciya a yi.
Na'am. Gaskiya ne.
Ba ma cewa, amma mun san haram ne ba.
Gaskiya.
Duk wanne ikaranta isan haramci yake aikata, amma ya tsara zuciyarsa ya nemi Allah ya masa afuwa, watakila idan ya gyara aikin
Na'am.
Na'am.
Allah ya ba shi lada akai.
Allah ya ƙara maka annabi.
Na'am. Min.
Akan haka ba ke tafiya.
Gaskiya.
To malam alaga sai wannan da aka zo aka tara mata daban maza daban, ana faɗar manzo Allah, ana jin daɗi, ana ƙara cusa a mutane a gane annabi.
Sallallahu.
Allah ba shi ba nuna mana haɗa maza da matan ma, ko ba shi ba ne?
Gaskiya ne shi.
Shi ne na.
Shi ne sosai ma kuwa.
To ya kira annaba sun zo,
Na'am.
Na'am shi.
ya kira manzanni sun zo, ya kira matan aljanna, ga matan aljanna ga annaba.
Gaskiya ne. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ƙara lafiya.
To kuma wallahi dan mun zo mun yi wannan, to me illan mu a nan?
Allah ya saka da alkhairi.
Me illan mu? Ba mu da wata illa mu. Algabar ta malam, mu wannan maulidin ai in ban bi shi ba, in ka gabi ba mun mutu.
Gaskiya ne.
Allah
Ba mu da sama da wani abu fiye da mu zo mu zauna wallahi mu ta faɗar annabi Muhammad alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Yasa kullum muke son mu ga matasa da dattawa da mata da maza an haɗa an yi cincirindo
Na'am shi.
Gaske.
ana ta faɗar annabi,
Sallallahu.
Allah ya saka da alkhairi.
ana girmama annabi. Ta nan za mu samu dacewa a gun Allah.
Mun gode. Gaske.
In ba ta nan ba ba dacewa. An gane ai.
Na'am.
Allah ka bar mu da annabi.
Amin.
Amin.
Shi yasa kullum nake jan hankali. Duk wani wanda zai ma magana rabu da shi, je ka so annabinka,
Kowaye.
Ke.
Sallallahu alaihi wasallam.
ka riƙe ma'aikinka.
Mun gode.
In ka riƙe shi a ran alkiyama ka ji daɗi.
Allah ya saka da.
In kai haka haka da shi a nan, to wallahi a can ma haka haka za ka gani.
Na'am.
La ilaha illallah.
In ko ka ga haka haka a can, to magana ta lalace.
La ilaha illallah. Ta lalace.
Wallahi an samu matsala ba ƙarama ba.
Gaskiya ne.
Allah ka tsare mu.
Amin.
Shi sa ‘yan uwa, idan na ga wani mutum babba
Na'am shi.
Na'am.
yana kishin addini, yana kishin annabi Muhammad,
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
ko ka yawa ji ina faɗa wancan Alhaji Kabiru Sani Kwangila SKY,
Na'am shi. Na'am.
Mm.
abin da yasa nake faɗarsa, wato ni ka san
Na'am shi.
Gaskiya.
ba alfahari nake ba,
Na'am.
Gaskiya ne.
daɗi nake ji da kalmas.
Gaskiya ne.
Na san annabi,
Sallallahu alaihi wasallam.
Ƙara lafiya.
shi annabi ya san na san shi.
Allah ƙara lafiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah saka da alkhairi.
Ka gane ko?
Mun gode.
Mun gode.
Duk wanda zai so annabi,
Na'am.
Gaskiya ne. Kai.
wallahi na san yanda yake a gun annabi malam, ba
Na'am shi.
Ya gaskiya ne.
ƙarami ba ne, babba ne.
Gaskiya ne.
Shi yasa ka ga baka taɓa ji a laccata ina kama sunan wani ba.
Na'am.
Gaskiya ne.
Abin da yasa nake kama sunansa, ya cirtuta.
Na'am. Gaskiya ne.
Na ce ma duk duniya,
Na'am.
Gaskiya ne.
ban ce ma iya Kano ba, duk duniya
Na'am shi.
Na'am.
Allah ƙara lafiya.
shi na ga ya fita zakka.
Gaskiya ne.
A duniyan ma na ce an gane ɗan Afirka ne.
Na'am.
A ɗan Afirka na ce ɗan Najeriya.
Gaskiya ne. Na'am.
Ɗan Najeriya ma na ce ɗan Kano.
Na'am.
Ɗan Kano ma na ce ɗan Kano Municipal.
La ilaha illallah. Gaskiya ne. Allah ƙara lafiya.
Na ce kuma ɗan Yakasai.
Gaskiya ne. La ilaha illallah.
Na ce shi ne Alhaji Kabiru Sani Kwangila SKY.
La ƙara masa annabi Muhammad.
Amin, Allah ya masa baiwa. Ka san baiwa da Allah ya ma duk abin da masu kuɗi suke yana yi.
Amin. La ilaha
To ta inda ya zarra. Ka fahimci wannan?
Na'am.
Sai Allah shi ya mai kyauta da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na rantse da Allah sai ya kwana ina yawan maulidi. Wanda mai kuɗi ne a Najeriya gayan ɗaya.
La ilaha babu wallahi.
Ni ban san shi ba, ai na san su.
Babu wallahi.
Din na san su.
Ƙara lafiya.
Ni da kake gani na san su.
Ƙara lafiya.
Amma wallahi shi kaɗai ne za ga ya ce shi ya ban nan jihar ya tafi wasu jihohi maulidin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi gaskiya ne.
Da kuɗinsa, da jikinsa, da ƙwaƙwalwarsa, da jama'arsa.
Mm, gaskiya.
Haka zai ɗauka ita. Akwai wanda ma suna baya baya da Annabi duk ya cusa su.
Gaskiya ne sosai ma.
Ya rinar da su da san Annabi.
Gaskiya ne.
Duk na sani.
Gaskiya ne.
Aka yi mai kyauta da Annabi. Ya ji ina san Annabi, yana ƙaunar Annabi, ina jin nauyin Annabi, ina yi Annabi hidima irin wacce ake so shi yake yi.
Gaskiya ne.
Kuma wallahi ba so a faɗa. To ai kamar Abubakar Siddiqu ne.
Radiyallahu anhu.
Na rantse da Allah Abubakar Siddiqu in ya abu baya so a faɗa. Sai Annabi ce Abubakar ya baka so a faɗa, Allah ma yana faɗa kayi mas.
A'a.
Magana ta ƙare.
Gaskiya ne.
To dole ce ta sa a faɗa.
Wallahi kuwa.
Ka dai ce a zo a rinka faɗar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ware wata rana a faɗe shi. An gane?
Na'am.
Ai kaga sai wanda Allah ya taimake shi.
Sai wanda Allah ya
Ice a faɗi Annabi, a faɗi matan Annabi, a faɗi jikokin Annabi, a faɗi 'ya'yan Annabi, a haɗi ahlul baitin Annabi,
Na'am.
Sallallahu.
a zo a kan sabon Annabi a faɗe su. Ice duk wani mutumin kirki a zo a faɗa, kuma duk wani malami ba gefe.
Na'am.
La ilaha.
In dai kana da Annabi zo ka gaya mana shi.
Mun gode. Mun gode.
To kaga wannan abun da ya to wallahi shi ma bai san kansa ba.
Gaskiya ne sosai ma.
Da ya san matsayinsa a gun Allah da Annabi Muhammadu ko ai kuka zai ta yi.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Kukan daɗi zai ta yi.
La saka da.
Kukan daɗi zai.
Mun gode.
Dan wallahi ina da fada a fadar Annabi Muhammadu.
La ilaha illallah.
Alhamdulillah.
Kuma Allah ina son sa, Annabi ina son sa. Mala'iku suna son sa. Da zamani da Annabi yanda ake faɗan wancan sabon su ma shi ma ka faɗa a faɗe shi.
Gaskiya ne.
Ai hidima ake wa Annabi.
Na'am.
To hidima yake wa Annabi ne.
Gaskiya ne. Hai.
To wannan yake wannan algafar ta malam. Ai dole a sara masa kuma a faɗe shi.
La ilaha. Gaskiya ne.
Allah ya masa albarka.
Amin.
Amin.
Mahaifiyarsa Allah ya ja kwananta.
Amin.
Mahaifinsa Allah ya masa rahama.
Amin.
‘Ya'yansa duka Allah ya musu albarka.
Amin.
Duk abin da ya taɓa Allah ya sa albarka a ciki.
Amin.
Ba don ko ba duk me yi wallahi duk me san Annabi sai mun faɗe shi.
Mm. Gaskiya ne kowa ya.
Kawai.
Allah saka mata da alheri.
Amin.
Amin.
To ƴan uwa kaga a nan me ya janyo haka?
Mm.
Kuma yanzu bai ga komai ba ma sai nan gaba.
Allah ya saka da alkhairi.
Wallahi sai nan gaba.
Allah ya ida
Ai kana san Annabi ga komai ba.
Gaskiya ne.
Sai nan gaba za ka san Annabi annabi ne.
Gaskiya ne sallallahu.
Ka san soyayyar da kai Annabi soyayya ce.
Soyayya ce.
Ka san darajar da ka bai Annabi daraja ce.
La ilaha illallah.
Albarkan nan da ka riƙe ka san albarka ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ba a yi masa abu Allah ya ƙyale. In fa kai wa Annabi sai Allah ya maka.
Kai. Mun gode.
Ta goma shi Allah yake yi.
La ilaha.
Tun a nan duniya za a rinka tuttuɗa ma wasu abubuwa da baka sani ba sai dai ka rinka ji ma agun wasu.
Na'am.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Amin.
An gane ko?
Na'am.
To Annabi Muhammadu
Sallallahu
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi.
bin Abdullahi Rasulullahi yana cikin wannan dutse, Jibrilu alayhi salatu wassalam ya rasa ta ina zai shiga. An gane?
Na'am.
Sai ya hau saman dutsen Hira saboda baya so taɓa Annabi. Sai Annabi alayhi salam ina zaune haka a cikin dutsen, na gaya muku idansa dara dara ne, ya haskaka dutsen can, sai rinka jin ƙas ƙaƙas ƙas
Na'am. Sallallahu. Na'am.
Mm.
ƙaƙas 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 ƙaƙas.
La ilaha illallah. Na Muhammad. Zan Allah. Zan Allah.
Ka san dalili?
Sallallahu alaihi wasallam.
Jibrilu da ya rasa ta inda zai shigo Annabi sai ya fasa saman dutsen Hira. Ya mai da jikinsa ina ya hayu ya ƙami ya zama kamar kusa, kamar falwaya.
Na Muhammad. Sallallahu.
Ƙasan ya zama kamar kusa jikin Jibrilu, irin ka fasa jikin dutsen. Annabi ina zaune kawai sai ƙasa tana zubowa. Zubowa kawai take. Annabi ya kamar zai ta sai ya koma ya zauna, sai ga jiki yana shigowa gwalagwalai na Jibrilu.
La ilaha illallah.
La illallah.
Yana shigowa, ina shigowa, ici ƙaramin Iran gazo jikin Annabi.
Sallallahu.
Sannan Jibrilu sai ya sauko, sai Annabi ga daga nan ɗin Jibrilu abin da ya kasa gwalagwalai ne da demon. Abin da ya sama nan balarabe ne. Ya sa rawani irin rawanin kan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya sa mayafi irin mayafin jikin manzon Allah.
Sallallahu alaihi
A'a, Annabi i kalli Jibrilu, Jibrilu kalli Annabi.
wasallam.
Kowa i kalli kowa, kowa ya kowa shiru.
Manzon Allah.
Sai Jibrilu haka da fuka-fukansa.
Sai ya rungumo jikin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jikin annabi, ɗumin jikin annabi ina shiga jikin Jibrilu, ɗumin jikin Jibrilu ina shiga jikin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai jikin annabi sai ya ɗau haske, sai irinka ɗaukar hoton jikin Jibrilu. Jibrilu haskensa yana ɗaukar hoton jikin annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Ya ɗau bakinsa Jibrilu manna akan bakin annabi, ya ɗau goshinsa in manna a goshin annabi. Suka yi shiru, kowa bai ce da kowa kowa ba.
wasallam.
Ka ji bayan da abin yake akwai ba wani annabi da Allah ya aiko suka yaka da Jibrilu sai manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jibril i girmama annabi. Yasa wani malamin ruwa yake cewa ya matsa annabi ya sumar da nace a'a.
Ƙara lafiya.
A wasu ma aka yi ba.
Ƙara lafiya.
Eh, ba su ma aka yi ba, ka san mu muna dan yi musu ba gyara muke ba. Amma muna dan nuna musu ba haka aka yi ba.
Na shi.
Gaskiya ne, na'am.
An gane, ba gyara muke ba amma ba haka aka yi ba.
Na'am, gaskiya ne.
An gane ai.
Na.
Can Jibrilu sai ya motsa ƙis, sai ce da annabi iqra'a, karanta. Annabi sai ma aka ce ma annabi ƙari'un, ni ba mai karatu ba ne. Ka san shi annabi bai taɓa rubuta bismillah da hannunsa ba. Ya rubuta ta Bismillahir rahmanir rahim bai taɓa yi ba. Bai taɓa rubuta baƙaƙe da hannunsa ba.
Na.
Sai dai in ka rubuta a baki ka gane kai kuskure in annabi ya ja.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kama a ce mata ta tsara, in ka ce mata ta sara, kaga kai faɗa sa'un nasin, sai ce mata ta tsara, sa'un cace a gun.
Na. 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 Ƙara lafiya.
Gaskiya ne. Na'am.
An gane? To sai ta nan ai ake gane duk kalma.
Na.
In sadin ne ya zo a bakin annabi za ka ji shi ya fita kau. In ka sa sun an gane, to ka gane da ka ji annabi ya faɗa sai a gyara.
Na.
Sallallahu alaihi.
An gane?
Na.
Ko ice kaza ne a gun shi, in ka bashi aka ba zai karanta ma ba. Allah ma sai ya ce ba mu ce ka karanta ba, mun sanar da kai bakin.
La ilaha illallah. Bil ummi.
Kafi wanda yake rubutu iya sanin bakin.
Nan Muhammadu.
Ƙara lafiya.
Mai karatu kuma a baki bai sai karatu gaban annabi dan kira'a ba.
Ne mutum.
To ga kira'a kira'a.
Gaskiya ne.
Manzon Allah.
Allah gafarta malam, ga warattilil qur'ana
Tartila.
Tartilan.
tartila. Allah gafarta malam, ga inda karatun yake.
Alaihi wasallam.
In fa annabi ya karatu duk sabai sai su kama ba daidai suke ba. Sai ce inda kuke haka ne.
La ilaha
To ai shi harshen sa ba za ka kamo shi ba. Ya za a yi wannan ya karatu kai irinsa? In fa suka zo suna in ana karatun sallah go a fili, in aka ga annabi kawai zai ce daga daga kai yanda ka iya.
Ƙara lafiya. Ƙara lafiya.
Wai ai kai yaji ya san kai baka isa kai irin wannan ba.
Gaskiya ne.
An gane?
Na.
Jibrilu alayhi salatu wassalam. To annabi so uku suna wannan.
sallallahu.
To wannan wasu uku da ake ce yana matsa ba matsa shi yake.
Na shi.
Sai ana uku sai annabi ya ce masa me zan karanta? Jibril ce iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min alaq iqra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam allamal insana ma lam ya'lam.
Ya Allah, nan Muhammadu.
Na.
Iyanan ittifaqan malaman tarihi ba su yi saɓani ba.
Na.
Ba wani malamin da zai ce ba wannan ce ta sauka ba. Duk wani malamin tarihi ya da wannan ita ce ta fara sauka daga cikin Alkur'ani mai tsarki.
Na'am.
An gane? Da ya gaya manzo Allah wannan. An gane? Sai Jibril me ya kwance da annabi to dan buɗa mu fita.
Na.
Sai matsa ibuɗa fuka-fukansa Jibrilu. Ibuɗa kogon da ƙarfi. Dutse ba?
Ƙara lafiya.
Aka mai da dutse cingan alaga ta mala.
Ƙara lafiya.
Jikin Jibrilu alaihi salatu wasallam wallahi buɗa shi ji kake
La ilaha illallah. La ƙara maka annabi.
Ƙara lafiya.
Kai.
kawai sai ga ƙofa ta fito. Jibrilu sai ya sa kai ya fita. Fuka-fukan nan zar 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 duk suka fita. I girgiza jikinsa sai kowa balarabe irin jikin annabi Muhammadu. Sai leƙo kogon ice ya nabiyillah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ga hannu irin na sai ya kama haka. Sai ce da manzan Allah kai annabin annabawa ne kuma manzan manzanni ne,
Mun gode.
Sallallahu.
jakadan jakadu ne, jagoran jagorori ne,
Manzan Allah. Manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
wanda Allah bai ma'aiki irin ka ba kuma ba zai ba.
Manzan Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ce a gaida kai.
Kai.
Allah ce amma a fito daga cikin kogon. Jibrilu fito da annabi tun daga saman kogon a hankali har suka zo ƙasan. Sai ce to Allah yana da al'ada ɗaya. Duk duniya kaf ba mai sallah a yanzu. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Aka ji na gaya ma duk duniya ba mai sallah.
Za a yi gwagwarmaya.
Kaga dai ga Attaura, Injila, Zabura, Suhufi Ibrahim, duk wa'annan duk to ai su ba ruwan su ma da sallah da.
Gaskiya ne.
To ai ba sa yi.
Na.
Sallan nan irin wacce muke ba sa yi. Aka ba suke.
Ƙara lafiya.
Kai ka taɓa gani kawai annabi zo ma da aiken Allah ka zo ka mai da aike ka rinka taɓa kirjinka? Ba haka ake ba?
Na Shehu.
Ai duk kuna kallo ai.
Allah ƙara
Annabi ne fa izo da aike kuma annabin ku, amma ka canja masa alƙiblar ibadas kawai sai dai ku shiga ai kaɗe kaɗe kuma a zo a rinka.
sallallahu
Ko ka taɓa ganin annabi ya zo masallaci ya ce ga wani abu da za a bauta bayan Allah?
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi sa ya ce inni Abdullahi atani alkitaba waje annabi har zuwa ƙarshe.
Na.
To duk annabawan nan kowanne haka yake faɗa, ni bawan Allah ne ya sanya ni kaza. Haka ne ko ba haka ba ne? To sai su jirkita annabi. Amma shi Annabi Muhammad sai
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya haɗa shi da gwarazan da wannan jirkita ma ba za ta yi ba. Allah ya tsaye da zuciyarsu. Ba ka taɓa ganin musulmi ya shigo masallaci na haka?
Na.
Na.
Ai ba zai yi ba.
Na.
Gaskiya ne.
Ka yi haka ma hannun kai kandare.
Na talle.
Gaskiya ne.
Ya annabi Allah ya turo annabi ya kafa ma addinin, ya kafa shi, kai ka zo ka lalata, ƙarya kake.
Ina wane mutum?
Ba abin da za ka iya yi.
Kowaye.
Jibrilu sai ce da manza, sai annabi ce to ya za a yi? Sai ce kai za ka fara sallah duniya ta gani. Kai kadai ne za ka fara sallah. Yasa kuka ji a wani karatu na ce muku shi annabi na gaban musulunci ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne, sallallahu alaihi wasallam.
Shi ya girmi musulunci.
Gaskiya ne.
Ya girmi imani.
Gaskiya ne.
Ka san akwai maganar da a bakina za ka ji ta.
Na Shehu.
Gaskiya ne.
Kuma na sha faɗa, in na faɗa sai ta rinka yawo.
Allah ta ga.
Allah ya saka da
Eh, ta rinka yawo, ba na so a yanke ta.
Na Shehu.
An gane? Da na ce ma gaban musulunci tun kafin musuluncin ya zo annabi ike a fada Allah ike bauta Allah.
sallallahu alaihi wasallam.
Tun kafin a ƙirƙire kai imanin annabi yake da imaninsa yake bauta Allah tun ba imanin.
Na.
To aka ga magana ta ƙare.
Ta kare.
An gane? To annabi sallallahu alaihi wasallam. Jibrilu alaihi salatu wasalam sai ce da annabi to kallo ni ka gani.
Na.
Annabi kalli Jibrilu, Jibrilu sa fiffike idda ki dutsen tsira hira pau sai ruwa bul fashe dutsen. Sai ruwa tsar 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 tsar.
La ƙara maka annabi.
Jibrilu sai ce to ya annabin Allah ga alwala.
Min.
Jibrilu wanke ko ina ɗaiɗai.
Na.
I kuma wanke na biyu.
Na.
I kuma wanke na uku uku ce wannan alwala irin ta annabawan Allah suka yi. Amma Allah ya ce ka yi al'umma kamata yi irin alwala annabawan.
Na.
La ilaha illallah.
Mun gode.
Su annabawan baya al'umma su in sun yi alwala sau ɗayan suka yi ta biyu ta ɓaci.
Wai gode.
Sai dai annabi ya so uku kamar ya wanke hannu so uku nan nan so uku ka gane fuska so uku komai so uku uku.
Na.
Amma mu annaba da ya tashi sai muka zama 'yan gata.
Mm.
Ice subgatul wudu'i maratun wahida.
Na.
Annabi ce cika alwala marra ɗaya ɗaya ko ina ka wanke ɗaya ɗaya ma yayi.
Na.
Wa man tawadda'a marratayn wanda ya wanke so biyu biyu kana lahu kiflani min al-ajri.
Na.
Ninkin lada biyu ya tabbata gare shi. Wa man tawadda'a thalathan wanda ya wanke ko ina so uku uku badda abu biyu ko ina ka wanke so uku a jikin badda abu biyu kai so ɗaya ke shafa da kunne.
Na.
Shi kakkai so biyu ko so uku ɗaya ne.
Na.
Ɗaya dan in gyara ko?
Ƙara lafiya.
Gaskiya ne.
Eh, ice kana wudu'ul anbiya min qabli ya kasance alwala annaba tun gabanin ni in zo haka suke ta annabawa alwallarsu aka bi al'umma annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na.
Allah wannan ba karamar daraja Allah ya mana, karamar girmama Allahu ya mana a ɗauki alwala annabi kai
Na. Ƙara lafiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
a baka alwala annabawa. Yanzu ma yi kamar tuwaye da yayi ɗayan su dan lalaci sai sai ya batta wani ma bibin zai yi.
La ilaha illallah.
To ƴan uwa kaga Allah ne mana wannan albarkas. An gane?
Na.
To an gane? To lokaci yayi amma tun sai mu tashi daidai nan tunda ai nan gun nan ne za a fara karatun.
Na Shehu. Na. Na.
Na'am.
An gane?
Na.
To sai mu tashi nan.
Na.
Allah ya saka.
Saboda haka ƴan uwa a riƙe annabi, a girmama shi, a ƙaunace shi, a ji nauyinsa, a yi hidima dan annabi. In an ce kai wa annabi hidima kakkai kasala, ka yi koda da baki ne.
Gaskiya ne.
Na.
Gaskiya ne.
Ko maulidi ake baka da abin da share gun ɗau tsintsiya kai shara ka ce dan annabi kai.
Gaskiya ne.
Saka.
Aka ba da gudunmawa.
Ba karama ba.
In ka fa ne zo a yi da kai, kai ta gumi kana cewa dan annabi nake.
Sallallahu alaihi
Wannan abun sai ka manta ran alkiyama a da a ce wannan kafin da kai kaga abin da ya baka.
Gaskiya saka da alkai.
wasallam.
Baka dace ba?
An dace.
To haka ake so. Allah ka samu dace.
Amin.
Mai annabi salati.
La kai mu takuta.
Min.
Mun gode.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم.
Amin.
ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Amin. Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin. Amin.
ربنا تقبل منا إنك أنت سميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Amin. Amin. Amin.
صلى على محمد فاتح.
Allah ƙara lafiya.
آمين.
Allah maimaita Madina.
Amin.
Allah ya ji kanyaya labbaika wasu adaika jagora na masoya manzan Allah. Ba Adakawa ba, ba Bacirawa ba, ba Kano ba, ba Najeriya ba, ba Afirka ba, duk duniya annabi ne ya naɗa a ja da kai an ja da ikon Allah.
صلى صلى.
Mun gode.
A barka sai ta Allah ta yi, naɗin Allah ba wanda ya isa ya warware.
Gaske. Gaske.
Wani aikin ma sai ranar takuta.
Gyara lafiya.
Ƙara lafiya.